إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Safiya ta gari, ma'ana wannan darasi da muke gudanarwa da safe bayan mun idar da sallar asubahi, to yau ma ga mu kamar kullum, yau ranar Litinin, nawa ga watan sama? 12 ga watan biyar?
9 ga watan Jumadal Ula.
11 ga watan biyar. 11 ga watan biyar. To, 9 ga watan biyar. Yau 9 ga watan biyar, kwanaki na lissafin watannin musulunci. Hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446 ko? Wanda ya daidai da 11 ko?
11.
11 ga watan 11. Miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024. To, a kullum muna karantar da junanmu Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisan nan na Annabi sallallahu Alaihi wasallam, karanta su da yin aiki da su shari'a ne. Domin Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Inni utitul Qur'an wa mithluhu ma'ahu." Lallai haƙiƙa ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an kawo mun Alƙur'ani, tare da Alƙur'anin akwai misalin abin da yake tare da shi, shi ne hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka inkarin wato musun hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to faɗa da addini ne. Domin idan wani ya zo ya ce maka ba za a yi aiki da wani littafi ba sai Alƙur'ani kaɗai, to da Allah kai mai tambaya mana, shi wannan Alƙur'anin da yake hannunmu, ai ga wani Alƙur'ani nan a dunkule a hannuna. Shi wannan Alƙur'anin jeho shi aka yi daga sama ya zo hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai sahabbai ne suka riƙa haddacewa a ƙirjunansu har zuwa lokacin da bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka rubuta littafin ya zama dunkulalle a hannunmu. To da kafin a rubuta shi, ka ce duk wani littafi da aka rubuta kuskure ne, to shi ma rubuta shi aka yi. Su wanda suka rubuta ɗin ba sai abin kirki ba. To, wannan wata irin mummunar fahimta ce da ake ƙoƙarin a yaɗa ta. Abin da ya sa na yi wannan maganar, yanzu ina gani a midiya, saboda ita midiya ɗin nan ta zama hanjin jimina, akwai na ci, akwai na zubarwa. To wasu sun mai da wannan tasha ta midiya gurin jefa miyagun abubuwansu wanda za su yi abin da suka ga dama. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora. Amma kullum abin da muka fi concentrating, abin da muka fi mai da hankali a kan shi, tarbiyyatul abana ko tarbiyyatul aulat. Mu tarbiyyantar da kawunanmu ko mu tarbiyyantar da ‘ya'yayenmu, domin mu ɗin ma muna buƙatar tarbiyyar. To mu tarbiyyantar da kawunanmu, me Allah ya ce, me Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya faɗi. Domin da haka ne za mu waraka daga cututtukan da ke cikin zukatanmu. Yanzu ga wani littafi nan kusa da ni, sunan littafin Shifa'un Nufus, Shifa'un Nufusi, Shifa'un Nufusi. Ba ni na fito da littafin ba, Alaramma ya zo da shi, yana tunanin in ban samu fitowa ba ya karanta maku littafin. Wanda ya rubuta littafin a Sheikh Uthman bin Fodiyo, ta gammadahu Allahu bi rahmatihi, amin. Shehu Usman ɗan Fodiyo ne ya rubuta littafin. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, amin. To a cikin littafin da yake na taɓa nazarin littafin, ya tantance wasu cututtuka guda bakwai. Wa'innan cututtuka guda bakwai da ainihin shi marubucin littafin nan, Sheikh Usman bin Fodiyo ya tantance, inda dukanmu za mu waraka daga wa'innan cututtukan da mun zauna lafiya. Cuta ta farko sai magana akan wata illa wadda ake kira ujubu. Ujubu. Abinda ake kira ujubu wata irin cuta ce wadda take jikin ɗan adam, ya ɗauka ya fi kowa fahimta. Duk wani ra'ayi in ba ra'ayin shi ba kuskure ne ko ba daidai ba ne.
Mutum ya yi alfahari da yawan ibadar shi, ko mutum ya yi alfahari da yawan abubuwa dai daban-daban, da yake ni ba shi ne nike so in karanta ba. To, irin wannan kalmar ujubu cuta ce. Ai, Allah ya taimaki sahabbai a yaƙuƙuwa daban-daban, yaƙin Badar, yaƙi kaza, yaƙin kaza. To, da aka zo yaƙin Hunaini, a wannan lokacin sai sahabbai suka fara ganin sun yi yawa, sun yi ƙarfi, yanzu su ma za su iya gwabzawa da kowa. Sai Allah ya ce me?
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة.
Tsayanan. Sai Allah ya ce, laqad nasarakumullahu fi mawaɗina kasiran. Haƙiƙa Allah ya taimake ku a gurare daban-daban a lokacin zuciyar kowa tsaf, ƙalau, garau, sumul, ba jiji da kai, ba alfahari, ba riya, ba komai. A lokacin musuluncin kaɗai ake so a yada, kowa ya ji yanda addinin nan yake. To sai aka yi yaya?
ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا.
To a ranar yaƙin Hunaini, iz a'jabatkum kasaratukum, a yayin da kuka riƙa ujubu da yawanku, sai aka wayi gari falam tuguni ankum shay'a, sai zama yawan naku bai amfane ku da komai ba.
شيئا.
Da me ake so mu karanta a nan? Ka kai ƙarshen ayin ko?
وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Wa daqat alaykumul ardu bima rahubat, sai ƙasa ta yi maku ƙunci duk da faɗinta.
ثم وليتم مدبرين.
Thumma wallaitum mudbirin, sannan kuka juya da gudu. Anan abin da ake gargaɗinmu, kada mu riƙa ujubu, cuta ce ba ta da kyau. Annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an zo yaƙin Badar, sai Allah ya umarce shi ya duntsi ƙasa yashi. Manzon Allah ya ebi yashi da hannun shi mai albarka ya watsa cikin rundunar kafirai. Watsa wannan da ya yi, sai ya zama yashin nan sai da ya shiga idan kowane kafiri. To don kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka shi ya yi jifan, sai aka yi wuf, aka ce mai wa mara maita.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga yashin nan da ka dunka, ka ɗiba da hannunka mai albarka, ka watsa cikin rundunar kafirai, ya shiga cikin idan kowane kafiri, wa ma ramaita iz ramaita, ba kai kai jifan ba lokacin da kai jifan. Walakin Allah rama, Allah ne yayi jifan. A yanzu ko cikin masallacin nan kadai, sai ka dintsiya shi sai ka watsa a cikin masallacin nan, a nan ciki kadai ya shiga cikin idan kowa.
نعم.
To amma idan Allah ne ya yi jifan, sai Allah ya ɗaiɗaita yashin ya shiga cikin idan kowa. Me yasa aka gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan? Dan kada ya ɗauka shi ya jifan. Ujubu ya ɗauke shi ya mai da kanshi waliyi. Kila wani zai ci aya ya mutum mai matsayin annabi ka dawo da shi matsayin waliyi. A'a, ba dawowa baya akai ba.
Ai al'adanmu ce mu ‘yan Najeriya mu riƙa ɗaukar irin wa'innan abubuwan muna dangantawa ga wasu manya. A wannan yaƙi sai musulmi ya ɗau takobi kafin ya sare wuyan kafiri ya faɗi ƙasa, ya mutu. Su ma don kada ujubu ya kama zuciyarsu, sai Allah ya ce masu me?
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Sai Allah ya ce, falam taqatuluhum, ba fa ku kuka kashe su ba, ba fa ku ne kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su.
قتلهم.
Dan kai ma sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ɗauke wannan tunanin a zuciyarka, a dawo da kai kan hanya. To, wannan shi ake kira ujubu, na ba da misali ne da shi. Kun ga ɗaya daga cikin abin da littafin yake karantarwa. To, abu na biyu wanda littafin yake karantarwa, al-kiburu, girman kai. Wato, ana so musulmi ya zama mai tawali'u, mai ƙasƙantar da kai. Kada ka fito bayan Allah na gaishe ka, ranka ya daɗe, ‘yan labai, alasaini, alan guburo, alaraini, ko inda fulatanci ne. Ai, ta girmama ka, ka san wani washi in ya fito, shi ya mafi ƙarfin ya ansa gaisuwar talakawa, sai dai kawai riƙa masu haka. Ana gaishe shi alaraini, jaɓama alaraini, ba zai amsa ba, alan guburu ba zai amsa ba, ranka ya daɗe, alasaini, wai shi duk ba zai amsa ba, ya fi ƙarfin ya amsa gaisuwar talakawa. Akwai irin, ba zan ce masu shakiyai ba, irin mutanen na wanda ba su tsoron kowa a zahiri in ba Allah mahalicinsu ba. Sai wani babban mutum yana gwamna, yana jin kanshi a lokacin, ya fito, ana ranka ya daɗe, Allah shi taya ma, ranka shi daɗe, Allah ya ma kaza, ya ƙi an samu kowa. Da wajen janibin sakkwata-sakkwatan nan ne. To sai irin wa'innan mutanen sai wani ya tarbe shi cikinsu, sai ce, Allah ho! Sai waigo a fusace, ya ce, ni a Allah. Ya ce, to in ba Allah kake ba yaya bayan Allah na gaishe ka ba za ka amsa ba? Yaya bayan Allah za su riƙa gaida kai ba za ka amsa ba? Sai ce, to tun da baka da mutunci, zan hana ka zuwa gidan nan, billahi allazi la ilaha illa huwa. Yace ai baka isa ka hana ni zuwa gidan nan ba, tunda kana aure da uwata. Yace cikin mata abin nan mata na wace a uwarka? Yace duniya mana da kake aure da ita. Yace ran da duk ta sake ka ba za ka sake gani na nan ba. Wai ba ran da duk ta sake ka ita duniyar, to ba za ka sake gani na nan ba. To irin wannan ɗabi'ar ita ake kira girman kai, ba ta da kyau ita ma. In kan zama mai girman kai sai Allah ya toshe maka basira. Kazalika yadba'u Allahu ala kulli
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Kazalika, kamar haka Allah yake toshe zuciyar duk wani mai girman kai, mai jiji da kai. To kaga shi ma littafin gayi nan yayi bayani mai tsawo akan illa da aibin girman kai a musulunci, ya nuna mana bayi da kyau. Mun gane wannan? Ko a zo ana wa'azi da aya Alƙur'ani saboda kana girman kai, kana da girman kai kace kada a saurari Alƙur'ani. Wa qala allazina kafaru la
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, kafirai suka ce, la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan abin karantawa alqur'ani, wa lagaw fihi, in an zo ana wa'azi ku ta lagau, ku ta hayaniya. Ha muna Katsina muna karatu, lokacin muna makaranta can Arabic Teachers College. To duk garuruwan da ke kewaye da jihar Katsina muna zuwa wa'azi sati-sati da wasu ranaku. Sai muka je wani gari Ruma, in akwai ɗan yankin ya san garin. Sai muka je Ruma wa'azi, muna tsakiyar wa'azi sai aka turo mana yara suna kwambe a tsakiyar filin wa'azi. Mu muna wa'azi, su kuma suna mana wasa, wai suna kwambe. Ina ce to bari. In na zagaya na samu wasu ƙarfafan 'yan agaji kamar guda huɗu, na ce kuma ku shiga ai kwamben da ku tsakiyar filin. Amma in an zo ana yi ku samu wani daga cikinsu ku gaura mai mari. Wallahi kafin minti 10 sai gashi sun bar filin. Mun gane wannan? To, wai in an zo ana karatun Alƙur'ani, la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi, ku talagawa ai ta hayaniya, la'allakum taglibun, ko kwayirin jayi. Ko kuma a ce ma mutum ya ji tsoron Allah, akhazatul izza.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Da an ce ma mutum ya ji tsoron Allah sai ya ji girman kai ya ɗauke shi, kamar mu ne za a ce mana kaza da kaza, sai Allah ya faɗi irin ɗabi'ar su mara kyau. To kun ga littafin yana bayani akan illar girman kai a musulunci, ita ma ba ta da kyau. To duk irin wa'innan cututtukan mai littafin marigayi shehun musulunci Sheikh Usmanu bin Fodiyo yana mana gargaɗi da mu bar irin wa'innan ɗabi'un, ba su da kyau. To akwai kuma fushi, algazabu, fushi, ka zama kai da matarka da ɗanka da abokan da kuka taso tare, kowa ya tashi ba da labari a kanka sai ce ai kai mutum ne mai fushi, wane ai zuciya gare, ba yi da haƙuri, ba yi da haƙuri, ai ta ba da labarinka ba ka da haƙuri, matarka ai magana da ita ta ce ba ka da haƙuri, ‘ya'yanka ai magana da su su ce ba ka da haƙuri, ma abokanka da kuka taso tare su ce ba ka da haƙuri, abokan zamanka maƙwabta gabas da yamma kudu da arewa su ce ba ka da haƙuri, kowa ya buɗe baki ya ce ba ka da haƙuri, kai mai fushi ne. Ita ma wannan ɗabi'a ciwo ce, ba ta da kyau, ba ta da kyau. Mun gane wannan, irin wannan ɗabi'ar ita ma ciwo ce wadda shehun musulunci Shehu Usmanu bin Fodiyo ya yi magana a kan illata. Kun ga cututtuka na uku kenan da ya ambata. Sai cuta ta huɗu, hasada. Cuta ta huɗu, hasada. Kai baka so kaga kowa ya ci gaba. To bare kuma mutum ya haɗa ga ujubu, ga girman kai, ga fushi, ga hasada. Yanzu fushin can Wani fa wai ba dama in yana aure da mace, wai ba dama ta saki yara tsakar gida su yi wasa in yana gidan. Wai ba dama. Da zaran ya ji kukan yaro a tsakiyar gida sai ya fito, wace ‘yar abu kaza ce ta saki yaro yana yawo a tsakar gida alhali na dawo aiki, ina so in kwanta in huta? Wai shi babba ne. Ko yana shigowa gida sai ce yana yin wannan, kowace sai ta rungumi ɗanta ta ruga da gudu ɗaki, da Alhaji nan ya shigo, gayi nan. In ya haɗu da wani bokiti a tsakiyar gida ya haura da kafashi ya doki bokitin, wai shi babba ne. Ai mutane iri-iri za ka gansu. To duk ire-iren wa'innan ɗabi'un ba su da kyau. Ita ma hasada mummunan ciwo ce. Shi matsalar mai hasada, wato bai so ya ganka ka ci gaba, ya ganka da sabon keke, tab, nan sai ji kamar ya kashe kanshi. Ya ganka ka sau wani sabon jaki, jakin zai riƙa kai maka taki gona, wayo, ai sai ji gaba ɗaya kamar zai mutu saboda haushi. Ya ga kayi ma gidanka fenti, ɗabbi, ai nan ba zai iya bacci ba. Bare ya ganka da sabuwar mota, bare ya ji wasu jami'an tsaro sun zo nan, misali dai, ku yi haƙuri. Ya ga wani minista an aiko shi cewa shugaban ƙasa ya ce yana son ganinka. Wai, ai nan ba zai iya bacci ba saboda haushi. Akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, ana ce mai Na Bara Tafarki. Dattijan cikin nan za su san shi, wani ɗan siyasa ne tun zamanin NPN. To sai Sardauna ya zo nan Kaduna, kowa sai je ya gaisuwa, kowa sai je ya gaisuwa. Na Bara Tafarki da ya zo gaida Sardauna, ya ce, ranka ya daɗe, ina roƙon abu ɗaya tak. Ya ce, Na Bara, menene wannan barin faɗi da abin nan. Ya ce, so nike ranka ya daɗe, in ka zo za ka shiga jirgin sama, sai ka sunkuya za ka shiga cikin jirgi, ka waigo ka ce ina Na Bara Tafarki. Ya ce, wanga ɗaya kai kaso? Ya ce, shi kaɗai nike so ranka ya daɗe. Ya ce, to shi kenan. An zo an raka Sardauna airport. Ya sa kai zai shiga cikin jirgi sai waigo haka. Ya ce, ina Na Bara Tabarki? Nan da nan da ministoci da gwamnati, Na Bara Tabarki, ya aka ta kiran sunan shi. Nan da na ya rugo da gudu. Ya hau kan jirgi ya zo kusa da kunnen Sardauna yana haka, yana haka. In yi magana sai girgiza kai, sai girgiza kai. Kenan. Da ya sako sai wannan minista ya tambaye shi, lafiya? Ya ce, a saƙo yiwo mun wajen ka, zan same ka a wani. Sai ya je wannan ya gaya mai haka. To shi mai hasada bai son duk ire-iren wa'innan abubuwa. Wadda kathirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Me yasa?
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
To, kaga hasada ciwo ne. Allah ya ce, da yawa ahalil kitabi sun yi gurin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, su mayar da ku baya bayan ku abin nan, su mayar da ku baya ku zama kafirai saboda hasada daga kawunansu. Wani gurin Allah ya ce, am yahsudunan nas.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Na'am.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce, to, ko suna yi ma mutane hasada abin da suka ga suna da shi ne. Am yahsuduna nas ala ma atahumullahu min fadlihi, ko suna ma mutane hasada abin da suka ga Allah ya ba su ne na falala. Hasada tana cinye aikin alkhairi, kaman yadda wuta ke cinye kirare busasshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin illar hasada a gurare daban-daban. Shi dai mai hasada bai zama wani abu, kuma ba zai cimma nasara ba. Shi yasa kuka ji Bahaushe yana cewa hasada ga mai rabo daki. Kuma shi mai hasada yana kokowa ne da Allah. Allah dan me kai mawana kaza, ni ba kai mun kaza ba. Shi faɗa biyar mai hasada ne. Akwai wani zance da na karanta a wani guri. Annabi Musa alaihi salam yana daga cikin annabawan da Allah ya ba izini yana zuwa ya gani da shi su magana da Allah. Ya zo zai tafi wajen ganawa da Allah sai ya gamu da wani mutum a hanya. Annabi Musa, Kalimullah, na fahimci za ka je ganawa ne da Allah. Ya ce ƙwarai, ya ce to ina da saƙo gurin Allah ka gaya ma Allah. Wai don me Allah ya yi masuwana da suwana arziki tsararraki na da muka taso tare, amma ni Allah ya banni haka nan, wai aka bar shi tantiri. Annabi Musa ya ce, insha Allah za a faɗi saƙonka. Ya wuce ba daɗewa sai ga wani mutumin shi ma ya fahimci Annabi Musa zai je gani ne da Allah, shi ma ya ce yana da saƙo, me ya saƙonka? Ya ce, don Allah Annabi Musa ka roƙa mun Allah, arzikin da yake bani ya yi yawa, a dakata haka nan, na gode, na gode, a dakata haka nan. Shi ma Annabi Musa ya ce zai faɗi saƙon. Annabi Musa alaihi salam ya gama ganawa da Allah, har zai tafi sai Allah ya ce, to an maka saƙo guda biyu baka gaya mun ba. Ka san Allah shi ne Allamul Guyu. Faɗi saƙon, ya faɗi saƙon na farko. Allah ya ce, to ka gaya mashi abin da ya sa na bashi yadda yake, shi hassada gare. Bai sanya ga kowa ya ci gaba, mai hassada ne, alhasudu la yasudu, wala yablugal maqsud. Saboda haka shi yasa na bashi yanda yake. Allah ya kiyaye. Saboda haka hassada ciwo ne, shi kuma ɗaya da ya ce a daina zazzago mai arziki haka nan ya isa, Allah ya ce a'a, ka gaya mai abin da ya sa kullum nike ƙara mai arziki, duk sanda na bashi godewa yake yi, duk sanda ne mai wata ni'ima sai ma Allah godiya, duk sanda muka kawo mai ni'ima sai ya gode.
Kuma ya yi abin da ya dace ya yi da dukiyar. To in ko yana da wannan ɗabi'ar, ga godiya, ga taimakawa, ya taimaki addini, ya taimaki al'umma. To matuƙar yana cikin wannan, to Allah ba zai hana shi ba. Kun ga ita ma hassada ciwo ce, ciwo nawa kenan muka faɗi?
Hudu, guda huɗu.
Guda huɗu? To akwai wani ciwon marowa. Ka san wani shi hannun shi kamar hannun jarirai yake a dunkule. Kullum babu, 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 babu. Shi kullum aikin shi babu, ita kuma babu nan bin mutane take wallahi. Ran da duk ka zo komai aka zo aka tambaye ka taimako ko ɗan yaya, ka ce babu, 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 babu nan bin mutane take fa, mutane ba su gane ba. Ai abin da musulunci yake so, ai duk yanda kake ganin baka da shi kafi wani. To don Allah, don girman Allah, taimaki wanda ka ɗara mana. Wanda ka ɗara, kai ma taimake shi. Irhamu man fil arabi, yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda yake ƙasa da ku, kuma na sama da ku sai ya saurare ku, ya ji tausayin ku. To shi wani kullum aikin shi babu, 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 magana kenan, shi ba zai iya taimakon kowa ba, shi kullum sai dai a taimake shi, kamar aluja yake, shi kullum a sama yake, shi ba zai iya sa hannu ya iya taimakon kowa ba. Ruwa. Shi yasa Allah ya ce wa man yabkhal
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Ɗauko mana farkon gurin.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Na'am.
فمنكم من يبخل.
Na'am.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Me ke ciki?
والله الغني وأنتم الفقراء.
Wa in tatawallaw.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Ha antum ha'ula'i, ga ku ya ku wa'innan ‘yan uwa musulmi, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, kullum ana kiran ku da ku riƙa taimakawa da dukiyar ku fi sabilillah. Amma babban abin baƙin ciki, faminkum man yabkhalu. Akwai daga cikin ku wanda yake rowar abin da yake da shi in Allah ya ce ya bayar. Kuma Bahaushe da yake ya iya karin magana ya ce ko baka iya kyauta ba ka ba mai baka. Wake ba mu?
Allah.
Wake ba mu ruwan sama?
Allah.
Wake ba mu iskan nan da muke shaƙa?
Allah.
Waye ba mu lafiya?
Allah.
Allah duk ya ba mu wa'innan. Allah ya ce ga ku ya ku waɗannan tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku da ku riƙa ciyarwa fi sabilillah, amma babban abin damuwa da bakin ciki fa minkum man yabkhalu. A cikin ku akwai wanda yake ma Allah ruwar abin da yake da shi. Sai Allah ya ce fa man yabkhal, wanda diye rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wannan rowar kan shi mawa, domin wallahu ganiyu, Allah ne da ɗaɗɗan mawadacin nan da kuka sani, wa antumul fuqara, ku kuma ku ne fakirai. Sai Allah ya ce mai gaba, wa in tatawallau, idan kuka juya baya kuka ki taimakawa,
Wa in tatawallaw Yastabdil qauman ghayrakum.
Yastabdil qauman gairakum. Allah yana iya canza wasu mutane wa'inda yake ba ku ba marowata, thumma la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama misalin ku ba masu ruwa. Kaga ita ma wannan cuta ce, ruwa. Wani mawaƙin Hausa, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce ina mai niyyar yayi alkhairi, ya ce Allah baka abin alkhairin kayi alkhairin mu ji daɗi. Yace ina mai niyyar yayi mana ruwa, Allah baka abin yin ruwar, in kai rowar mu ji haushi. Yace iyakarta dai mutum yayi rowar baya hana mu shiga aljanna. Kaga Shata ma yana da yakinin zai shiga aljanna. Yace iyakarta dai mutum yayi rowar baya hana mu shiga aljanna. Rowa ba ta da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safiyu qaribun minallahi, qaribun minan nasi, qaribun minal janna, ba'idun minan nar. Yace mai kyauta kusa yake da Allah, mai kyauta kusa yake da mutane, mai kyauta kusa yake da aljanna, nesa yake da wuta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce shi kuma albakhilu marowaci ba'idun minallahi, ba'idun minan nasi, ba'idun minal janna, qaribun minan nar. Marowaci nesa yake da Allah, nesa yake da mutane, nesa yake da aljanna, kusa yake da wuta, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka rowa ita ma ciwo ce mai muni. Wani balarabe yana cewa aruni sahiyan mata min kasratil bazali, ku nuna min mai kyautar da ya mutu saboda kyauta. Yace aruni bakhilan dala min kasratil, aruni bakhilan dala umran bi bukhulihi. Yace ko kuma ku nuna mun marowacin da ya tsawon rai saboda rowar shi. A samu wani mutum, wani mai dukiya malam, ga dukiya ga kuɗi, sai dai a ƙirga a aji. Tun irin zamanin jahiliyan nan, in ya shiga ƙuƙƙulla kuɗi a ɗaki yana aje su lungu-lungu, ba taimakon kowa. Wata rana sai shiga wani birni, sai ji labarin wani hamshakin attajiri bawan Allah. Kullum abin da ake yi a gidan shi akan ɗora girki so uku. Abinci mai kyau da safe ya ba bayin Allah a taru a ci a ƙoshi, da rana a ci abincin rana, a ci na dare, kowanne kuma abinci mai kyau. Bayan an gama kuma ya ɗan keɓe kowa ya ɗan makala mai wani abu. Da ya shigo garin sai ji labari, shi ma sai je sai bi layin ansa abinci, kuma mai kuɗi ne fa a garinsu, amma marowaci. Shi kenan ya je ci abinci ya ƙoshi, mai gidan ya ɗan keɓe shi, ya ba shi wani dunƙule. Bayan da ya ba shi sai ce duk Allah yana son ganawa da shi. Ya ce ba damuwa. Sai ɗan keɓe shi gefe, ya ce don Allah ko za ka gaya min sirrin kyautan nan da kake da yadda kake samun kuɗi? Ya ce ka san sirri na? Ya ce a. Ya ce wata dabara Allah ya koya mu, duk wani attajiri marowaci wanda bai kyauta, to idan ya mutu sai in aure matar shi. Ina aure matar, kuɗin na shigowa hannuna nata na gado da wanda Sai in ta taimakon al'umma, in ta taimakon al'umma, in ba su abinci, in ba su gudunmawar kuɗi, in taimaka ma marasa lafiyansu da kuɗin magani, in yi kaza, in ta kaza. Saboda haka yanzu ma na ji labari akwai wani hamshakin mai kuɗi a gari kaza, kuma ya tsufa, jira nake ya mutun aure matar tashi bayan ta gama ciki. Sai ce, ko ka san sunan shi? Sai ce, na san sunan shi. Yana faɗin sunan sai faɗi sunan shi. Shi wannan mai kuɗin da marowaci sai ji an ambaci sunan shi. Ya ce, to Allah ya taimaka, zan koma sai mu haɗu. Yana dawowa gida ya sai raƙuma aka yanka, aka yi ba mutane, aka yi abinci, ya yi sadaka. Gudu. Ai mun gane karatun ko? Saboda haka musulunci baya son rowa. Bisa kaddarawa sai aka ce kai Allah ya maka arziki kana kan wannan layin, bari misali da layin nan namu. Allah ya baka wadata, kuma a layin nan za ka iske akwai wasu yara, ‘ya'yan talakawa ne, wasu suna so su je secondary school, kuɗin da za su biya na admission ba su da shi. Wasu na son tafiya jami'a, kuɗin da za su tafi jami'a su yi registration ba su da shi. Ga wani nan matar shi ba ta da lafiya, tana kwance a gida, ana buƙatar a kai ta asibiti, ka ƙi taimakawa, da makamantan ire-iren wa'innan. To kaga yaran nan da ka ƙi taimaka mawa ‘ya'yan talakawa, ka ƙi tuntuɗa su su je secondary school, ka ƙi tuntuɗa su su je jami'a, ka ƙi taimakon su da abin da ya sauƙaƙa, to ina rantse maka da Allah mahalicci na, da irin wa'innan yaran za a riƙa haɗa kai a turo ɓarayi ana yi maka sata. Amma da ka ba su tallafi sun zama mutanen kirki, da ko labari suka ji za a zo a yi maka ɓarna a gidanka ya sun ba da kariya da tsaro. Ku yi haƙuri, kun ga ɗabi'ar wa'azi yadda take, na ɗauko ni littattafan da na fito da su in karanta daban, amma sai Allah ya ƙaddara ne maili zuwa ga wannan littafi da shi Alaramma Ismail ya fito da shi. Saboda haka zan samu matsaya yanzu ba daɗewa insha Allah. Wani bawan Allah attajiri mai kuɗi ran ya ce zai ba da zakashi amma a cikin duhu, yana so ya tsarkake kanshi daga riya da kowane abu mara kyau, sai ya samu wani dunkulen kuɗi ya riƙe, ya tsaya cikin duhu, sai wani mutum ya zo zai wuce, ya ce bawan Allah ga zakka, sai ya ansa. Ashe wani kafir gumin ɓarawo ne ya ba zakkar. Gari ya waye, ɓarawon nan sai ya ba da labari ya ce, kai, jiya na ga wani mutum ya bani wani dunkule malam, la ilaha illallah, ashe akwai masu kuɗi garin nan haka. Ashe ɓarawo ne. Sai labari ya dawo kunnen shi ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ban ji daɗi ba wallahi. Sai ya sake iba wasu kuɗi kamar wa'innan, sai ya sake tsayawa cikin duhu, sai ga wata mace za ta wuce, ya miƙa mata, baiwar Allah ga zakka, ta ansa ta wuce abinta. Gari ya waye, ta ci gaba da ba da labari, kai, je wani ya bani wani kulli je wallahi, kai, ashe akwai masu kuɗi garin na haka. A ce wata gagarumar karuwa ce. Sai labari ya dawo kunnen shi, tana ba da labari an ba ta kuɗi jiya, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni dai ban yi dace ba. Sai ya sake ɗaukar kaso na uku, Ya sake tsayawa cikin duhu, wani ya zo zai wuce cikin duhu ya miƙa mai ƙulli na kuɗi. Shi ma da ya miƙa wannan ƙulli, ashe wani gagarumin attajiri ya ba kuɗi. Shi ma wannan attajirin gari ya waye ya yi ta ba da labari, har labari ya koma kunnen wanda yake fitar da zakan nan. Sai Allah ya nuna mashi a'a, an anshi zakkar shi. Wancan ɓarawo da ya anshi kasan farko, ta wannan dalilin ya tuba ya daina sata. Wannan karuwar da ta anshi kaso na biyu, ta dalilin abin da ta samu ta tuba ta daina karuwanci. Wannan mai kuɗi da ya ji an ce zakka ne, ashe bai ba da zakka. Ta wannan dalili ya sa ya ji tsoron Allah, ya ci gaba da ba da zakka. Ina fata mun fahimci wannan. To cuta cikin cututtukan da muka ambata, mun ambaci biyar ko? To cikin cuta ta kusa da ƙarshe akwai riya. Riya, me riya? In za ka yi abu na alkhairi sai a cikin mutane, don mutane su ji su yabe ka. To, Alƙur'ani mai girma ya hana wannan ɗabi'ar. Faman kana yarju liqa'a rabbih
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wanda duk yake ƙaunar ya haɗu da Allah lami lafiya, to kada ya riƙa riya. Ka san wani idan ya zo hatta sallah ma sai mata riya, in ya zo masallaci yana ganin mutane suna ganin shi yana sallah, to sai ya riƙa yin abin da zai zama ainihin wato riya, sai ka ga yana in yayi ruku'u sai ka ga har wani girgiza jiki yake kamar sufurin. Wai mutane su gani su ci kasuwa na an iya sujuda, an iya ruku'u. Alhali in shi kaɗai ne yake sallah ba zai yi irin wannan dogon ruku'un ba, ba zai yi wannan girgizar ba, in sujuda ce ba zai yi kamar wannan ba. To riya ba ta da kyau. Idan kana ba da dukiya da sunan riya, sai Allah ya siffanta abun kamar mutum ne ya kawo, kamar a kawo turɓaya, ƙasa wadda ba tsakoyi a ciki ba hakukuwa, a samu ainihin wani falalan dutse, a zuba wannan ƙura a ciki, sai kuma mamakon ruwa ya samu wannan falalan dutsen. Ko za ka tuna ayar?
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى.
Wannan shine na Ya kuwa inda suka yi imani da Allah, la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kar ku riƙa ɓata ayyukanku na alkhairi da gori da ƙazanta. Me ƙazantar? Riya da gori. To in kana aikin alkhairi kana biyowa da gori da riya, me misalin mutum a gurin Allah?
كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, to mutumin da yake riya don mutane su gani su yaba,
كمثل صفوان.
Kamar salisu fawanin, kamar misalin falalan dutse ne.
Alaihi turabu.
Wannan falalen dutsen alaihi turabun, ga ƙura wato ƙasa a kan shi. Fa asabahu Wabilun, sai mamakon ruwa ya sauka kan wannan falalan dutsen.
Wabil. Fatarakahu salda.
Fatarakahu saldan, sai ya bar shi fako. To idan kana aikin addinin musulunci amma kana riya, to yanda wannan mamakon ruwa zai wanke falalan dutsen nan, ƙuran nan ta tafi ba komai. To haka mai riya Allah zai watsar da aikin shi ya wayi gari bayi da komai a gaban Allah idan alkiyama ta tsaye. Ai kun ga wannan ma cuta ce. Cuta ta ƙarshe da shehun musulunci, Shehu Usman ɗan Fodiyo ya rubuta a wannan littafi, Shifa'un Nufus, Hubbul Jahi. A ce ba wani in ba shi ba. Ya zo wajen ɗaurin aure maroƙa su biyo shi. Kaga kakan zabo, jikan raƙumi, gwauran giwa, danna maza, ka ja mai da kai ma ɗan luwaɗi, amma kai gani kake wai abin kirki ya maka, wai kai ne danna maza. To sai Allah ya ce mana tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Wal aqibatu. Sai Allah ya ce kai ku saurara da Allah ku ji, tilka darul akhirah, wancan gidan lahira, aljanna can da aka tanada madaukakiya, aka ce maku akwai zuma, akwai kindirmo misali, akwai ruwa mai kyau, akwai ‘yan mata, akwai kaza, akwai kaza. Allah ya ce na ja'alu halin lazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Mun tanaji wannan gidaje ne don wa'inda ba sa irin wannan ɗagawar da jiji da kai, kuma ba su da niyyar yin ɓarna a doron ƙasa. Wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe mai kyau yana nan a gurin waɗanda yake masu jin tsoron Allah. Allah ramma, ka ji na gama da wannan littafin cikin awa ɗaya.
Na mala. An sauƙi.
Wani malami ne da ya karantar da mu a makaranta, ya koyar da mu wani darasi, sai ya baka lakca da za ka yi ta awa ɗaya. Idan ya baka lakca ka rubuto, ya dudduba ya gyare-gyare, sai ce, to wa'azin nan da za ka yi cikin awa ɗaya, je ka mai da shi minti 30, kuma ba tare da ka fitar da duk ma'anonin da ke ciki ba. In ka mai da shi minti 30 sai ce to mai da shi minti 15, ba tare da ka cire komai ba. Sai ya sake cewa to tana iya yiwa a gayyato ka a ƙurarren lokaci, ka rubuto wa'azin awa ɗaya, amma a ce minti 5 kake da shi, ya za ka yi? Kuma so ake ka shigar da komai. To ‘yan uwa, Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora, mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira, bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu.
Ya Allah, muna roƙonka fituntunin da ke faruwa a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah, muna roƙonka duk abubuwan da yake faruwa na damuwa a wannan ƙasar da sauran ƙasashen musulmin duniya ma baki ɗaya, Allah ka gusar da shi daga gare su. Allah kai mana taimako, Allah kai mana jagora, Allah ka rufa mana asiri a duniya, ka rufa mana asiri a lahira. Allah kai mana arzikin da ba zai yanke ba daga gare ka ya Allah. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.